Allah sai ya ce to ciniki kasuwancin da zan nuna muku, tu'minuna billahi, ku zam kuna masu imani da Allah, wa tujahiduna fi sabilillahi, ku zam kuna yaƙi, kuna aiki, kuna hidima wa addini a tafarkin Allah don ci gaban addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da kawunanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce wannan kasuwan ita ce mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Allah ce da kun shiga wannan kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kullun nasi yagdu. Annabi ya ce duk ɗan adam yana sammako. Yadda kaga ake sammakon tafiya ofis ko sammakon tafiya gona ko sammakon tafiya kasuwa, Annabi ya ce kullun nasi yagdu, kowa yana buga sammako. Faba'i'un nafsahu, Annabi ya ce wani zai je ya sai da kansa, ɗa ne ‘yantacce zai je ya sai da kansa wa azabar Allah. Eh, famu'tikuha, wani kuma zai yi sammako ya fanso kansa, shi kuma ya halaka, ran ta shiga halin ɗaiɗaita. Famu'tikuha, shi kuma in yayi sammakon sai ya je ya ‘yanto kansa, au mubiquha, wani kuma sai ya je ya halakar da kansa. Duk wayewan gari sammakon da ake yi, Annabi ya ce abin da ake kenan. Wani sammakon da zai yi haram zai je ya ci, wani sammakon da zai yi sata zai je yi, wani sammakon da zai yi fashi da makami zai je, wani sammakon da zai yi cin hanci zai je ya karɓa, wani sammakon da zai yi yardan Allah zai je nema. Annabi ya ce kowa na sammako, kowa na fita, amma kowa da abin da yakan yi na kasuwanci. Wani yakan sai da kansa, yakan sai da kansa, ya sai da addinin sai sai da lahirarsa. Ga zaɓi, ko Allah da manzon Allah ko kuma duniya, sai ya ɗauki duniya ya bar Allah da manzon Allah. Wani kuma ya sayar, Annabi ya ce zai je ya fanso kansa. Wani kuma fitansan kenan karon farko zai je ya halakar da kansa. To kasuwa dai dole ka yi, ko ka sayi aljanna ko ka sayi wuta. In ma baka shiga wannan kasuwar da Allah ya ce a shiga ba, to za ka shiga waccan. Ai akwai waɗanda za ka ji Allah na faɗa a ƙur'ani, ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil magfira.
الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah ya ce ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce ga waɗansu 'yan kasuwa, Allah ya ce sun ba da shiriya sun siyo ɓata. Wal azaba bil magfira, sun ba da gafaran Allah da rahamar Allah, an ba su azaban Allah. Allah ya ce fa ma asbarhum ala nar. Allah ya ce kai suna da haƙuri na jure wuta. Wuta ka yi ciniki, Allah ya ce ka saya. Allah ya ce fa ma asbarhum ala nar. Me yayi haƙuri irin haƙurin waɗannan mutane akan wuta? To wutan wasa ne ko da gaske? Da gaske ne. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce da shiriya a hannunsu sai suka ba da shiriyar, sai suka karɓo bata. Wal azaba bil magfira, gafaran Allah, rahamar Allah sai suka miƙa, sai aka ba su azabar Allah. Allah ya ce amma mutanen nan suna da haƙurin shiga wuta. A wani ku ya ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Allah ce ga waɗansu 'yan kasuwan su kuma lahira suka bayar aka ba su duniya. Saboda haka Allah ce in an je lahira ba sassauci a wajen azabtar da su, domin ciniki aka yi suka saya. To wannan ka'idan cinikin dole za ka shiga, ko ka shiga sayo duniya da lahirarka, ko ka shiga sayan wuta da rahamar Allah, ko ka shiga sayan azabar Allah da gafarar Allah, ko ka shiga sayan bata da kuma shiriya, ko kuma ka shiga wannan kasuwa dukiyarka da kanka a biya ka da aljanna. Kaga zabi ya rage maka.